Sauti na biyar, bayani kan addini da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A sautin da ya gabata mun yi bayani kan aibobin addini, cewa duk wani mummunan aiki aibin addini ne, amma mun ba da hadisai da mafi muhimmanci daga ciki da ya zo da kalmar aibin addini. Daga ciki akwai mummunan zato, wanda ya kamata a tsaya a ce an tsaya wajen an yi bayani mai yawan gaske. Idan mutum ya munana mutane zato, zai tarwatsa komai. Ko da yaushe kana munana zato kuma kana gini kan munana zato, to za ka yawaita mutane sharri da ƙarya da yarfe da ƙage, sannan kuma za ka rasa masoya, ka tarwatsa su, makiya za su yi maka dariya. Akwai wani mutum wanda yake da yawan wannan sosai, na san shi, yawan ƙage da yarfe, kuma duk abin da yake akan munana zato ne. Gashi masanin addini, amma wannan hali ya sa yana rasa masoya da yawa. Masoyansa da yawa suna tarwatsewa, makiyansa su ne masa dariya. Kuma saboda girman kai ya haɗu tare da wannan, sai zamanto ba zai taɓa karɓar gaskiya ba. To musamman ma idan kuma abin ya haɗu son duniya da hassada da jiji da kai da alfahari, to shi kenan fa komai ya tarwatse. Wannan bahasi na aibobin addini da muka faɗa a koma masa. Haka yake a kasuwanci, haka yake a makaranta, haka yake a ma'aikata, haka yake a ko'ina. Da yawa mun gani a matakin ma 'yan siyasa, mun zato ya sa an lalata siyasar wasu, ya sa an kashe ma wasu. Mun zato yana haifar da bala'i mai yawa da ba ma tsammani. Ba wasa ba ne aka haramta munan zato, aka wajabta yin yaƙini. Dole komai bisa yaƙini za ka yi shi, kada ka sake ka muna zato. To yanzu wayannan da ake cewa ba su da addini, wanda ba shi da addini ma'ana wanda ya jahilci Allah, wanda ya kafirce wa Allah, kafirci na akhlaq, ba kafirci na musulunci ba. Za mu zo da ma'anoni daban-daban da kafirci yake da shi nan gaba. Kafirci na akhlaq shine rashin addini, ma'ana rashin halaye na gari. Duk wani abu da yake mummuna ne mutum in yana yin sa, to ba shi da addini. Bari mu ga misalan ruwayoyi da yawa. Imam al-Baqir, amincin Allah ya tabbata gare shi, a ruwayar da ya zo da ita yana cewa la dina liman dana bi ta'ati man asalla. Babu addini ga wanda ya biyayya da bin wanda ya saba Allah. Wala dina liman dana bi firyati batilin adallah. Babu addini ga wanda ya addinanta ya biyayya ga ƙarya ta barna akan Allah. Wala dina liman dana bi juhudi shay'in min ayatillah. Babu addini ga wanda ya musun wasu abubuwa daga ayoyin Ubangiji. Subhanallah. Wannan abubuwa guda uku da ya faɗa duk ga su nan. A bi mutum ba dan Allah ba, dan kuɗinsa, a saba Ubangiji, a yi ƙarya da addini, a kuma yi wa addini ƙarya, ga sunan bila adadin. To musun kuma ayoyin Ubangiji ga sunan bila adadin. Da yawan abubuwan da ke hannun mu musulmi da yawa kuskure ne, ko ƙarya da aka jingina manzo, ko ƙarya da aka jingina wa Allah, ko musun wasu ayoyi na Ubangiji. Ga abin da Allah ya ce, mutum ya ce bai yadda ba, jahalan aw amdan, wani bisa amdan da gangan, wani kuma da yawa bisa jahilci, saboda ba ma fahimci addinin ba. Wannan raya da muka faɗa ta zo ne a cikin Alkafi juz'i na 2 shafi na 373 hadisi na 4. Amma wasu ruwayoyin ga sun zo cewa Imamu Sadi na cewa la dina liman dana bi wilayati imamin ja'irin laysa min Allah. Babu addini ga wanda ya biyayya ga wilaya ta imami ja'iri. Imami ja'iri shine wanda ya kwaci wilaya Ahlul Bait, wanda yake ba daga Allah ba ne, Allah bai kafa shi ba, sai biyayya ga wannan wilaya yana sane da gangan, ba kuma haufan ba, ba taqiyatan ba, da dokoki da yawa. Duk abubuwan da muke kawowa yana da sharuɗa. Duk ruwayoyin da muke kawowa suna da sharuɗa da suka zo a wasu ruwayoyin daban, amma a dunkule abin da ya zo a nan shi muke fassara. Shi yasa wani lokaci na kan yi nuni da wasu sharuɗa ɗin. Idan mutum ya bi azzalumin mutum wanda ya da'awar wilayar Ahlul Bait ya bi shi haka, to ya halaka kai tsaye. A wannan zamanin yawanci ba mu da irinsu, ba wanda zai ci ni ne imam, yau Allah ƙarya. Ahlul Bait su ne khalifofin manzon Allah 12 da Allah ya sanya.
Na'am, wani lokaci wannan yana iya umumi kamar yadda wasu fasara ta zo, shi wannan yana iya shimulin duk ma wanda yake jagoranci, kowane iri ne, komai girmansa komai kankantarsa, yi rashin gaskiya kuma ka bi shi akan wannan rashin gaskiya. Yau to wannan ya zamanto shi ma ba shi da addini, mutum ba shi da addini. Don haka ya shafi har irin wannan sarakuna da shugabanni da ake da su a yanzu, idan suka yi rashin gaskiya ka bi su, baka da addini. Dole ne ya zamanto ka kama hannunsu ka ɗora su akan gaskiya. Wannan ruwaya ta zo a cikin Albihar juz'i na 72 shafi na 135. Babu addini ga wanda yake da wannan halaye. Hakanan ma har ila yau ya zo a cikin Bihar ɗin game da cewa Imam Sadi yana cewa la dina liman la ahadala, babu addini ga wanda ba shi da alkawari. Shi ma dai a Bihar ne har ila yau, juz'i na 84 shafi na 352, a ruwaya ta 48, shi ma ya zo cewa babu addini ga wanda ba shi da alkawari. Kai alkawari da mutane ka saba, ko a rubuta yarjejeniya ka ki biyayya kan wannan yarjejeniya ka sa hannu. A wata ruwaya har ila yau a cikin Usul Kafi juz'i na 2 shafi na 127 hadisi na 16, kullu man lam yuhibba ala din, dukkan wanda bai so ba akan addini, wa lam yubghid ala din, bai yi fushi ba akan addini, fala dina la, ba shi da addini. Lamarin Ubangiji ka so, lamarin kin Allah ka ki, baka da addini. Ruwaye suna da yawa daban-daban. A wata ruwaya ta Imam al-Kazim, amincin Allah tabbata gare shi, da ta zo a cikin Tuhaful Uqul shafi na 389, la dina liman la muruwata la, wanda ba shi da mutunci ba shi da addini. Daga ruwaya Imam Rida shi kuma da ta zo a cikin littafin Kamaluddin shafi na 371, la dina liman lawar ala, babu addini ga wanda ba shi da tsantseni. Saboda haka sai mu san menene addini, a kula da addini. Hakanan akwai matsala cewa addini yana da sauƙi. Idan mun duba littafin Kanzul Ummal na Almuttaqi Alhindi Alhanafi Bahanife, za mu ga hadisai da yawa daga manzon Allah da suka zo akan cewa addinin nan yana da sauƙi. Manzon Allah yana cewa an aiko da addini mai sauƙi, wanda ya saba sunna ta baya daga cikina. Yana cewa Allah bai aiko ni da rahabaniyanci ba, lalle mafificin addini a wajen Ubangiji shine mai sauƙi. Mu duba hadisai na 5418 da na 900 da na 5422, ruwaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kan addini yana da sauƙi. Kenan idan muka kunci da tsanani da tsunta ta kai a addini, tabbas ba addinin manzon Allah ba ne. Mu binciki addini wani waje daban. Saboda haka addini yana da sauƙi. Addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi yana da sauƙi, amma mutane su ne suke tsanantawa da tsanantawa kawo kansu. Addini mai sauƙi ne. Wani lokaci wani yakan tsanantawa kansa addini. In an ce addini mai sauƙi ne, sai ya kawo misalin da ba shi mahallinsa ba, sai ya kawo misali da manzon Allah da imami, alhali suna da wani umarni khas kan wannan matsala da shi ba shi da umarni khas kan wannan matsala. Wannan dai yana cikin jahilta addini. Shin wannan abin da manzon Allah ya yi khas ne da shi ko am ne wanda ya shafi kowa? Mutlak ne ko muƙayyad ne? Khususiyarsa ce ko ba khususiyarsa ba ce? Akwai abubuwan da manzon Allah ya yi a matsayinsa na makamin annabi. Wannan duniyar musulmi ta kasa tantance wannan abu guda biyu. Akwai wanda kuma a matsayinsa na makaminsa na ɗan society, ɗan al'umma. Wancan da ya a matsayinsa na annabi khas da shi, wanda ya shi a matsayin na jagoran al'umma wanda yake am ne, dole kowa ya aiwatar, sun bambanta. Saboda haka a kiyaye sosai wannan al'amura, a san addini da faɗinsa. Addini yana da sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.